Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo, insha Allahu ta'ala, za mu nuna muku yadda ake promoting offer da GG Agency. Da farko za mu je kan Chrome browser namu kamar haka. Muka hau kan Chrome browser namu, za mu yi login na shi kansa GG Agency ɗin. Kamar haka za mu yi login tunda already muna da account. So za mu buɗe GG Agency kamar haka. Za mu taɓa kansa. Alright, gashi nan ya kawo mu cikin dashboard namu. So bari sa waya na a desktop mode. Good, yana desktop mode. Saboda amfanin desktop mode shine kamar kana amfani da system kenan. Nan shine dashboard. Kada ku manta, idan aka zaɓi wurin offer, ga wuri da za mu zaɓi offer nan kamar yadda kowa a cikin mu ya sani. Wannan ga option, wannan three dot ɗin, three line, in ka taɓa shi, gashi ya watso mana duk campaigns mu. Wato wannan shine offer wall, wurin da za mu zaɓi shi kansa offers ɗin da suke available, ga kuma statistic, adadin kuɗin da muka samu. To yanzu abin da za mu ɗauka a nan shine za mu yi amfani da offer wall. Za mu taɓa nan, muka taɓa nan, gashi ya nuno mana, sai mu zaɓi, bari mu ce top offers, bari mu ce top offers. Wannan offers ɗin da suka fi, ko mu ce all, bari mu zaɓi all. Nan za ka zaɓi ko all ko top ko kuma new offers. So mun selecting all. So bari mu jira ya buɗe mana mu gani. Alright, gashi nan ya buɗe. Abin da yake da matuƙar amfani a nan wurin shine ka mai da hankali wannan gefe. Yanzu abin da za ka fara kullum in ka zo nan wurin shine ga nan an ce WiFi. WiFi allow, ba ruwan mu da masu WiFi saboda me? Saboda yawanci mutane da data suke amfani ba WiFi ba. So don haka da muyi amfani da WiFi. In ka je ka kasa da muyi amfani mun kashe WiFi, masu amfani da data ne za su yi. In ba ka kashe ba ko ka yi promoting offer naka, zai zama ka yi aikin banza. Sannan abu na gaba, gashi nan an ce ka zaɓi abubuwa da dama. Nan country, nan za ka zaɓi ƙasar da kake so. To offer na Nigeria za ka promoting, saboda wasu ma dai ba su cika promoting offer na Nigeria ɗin ba, amma kuma kai ka yi sa saboda yawan mutane da ka samu za ka samu kuɗi da shi. Nan shine carrier na mobile network. Kana son 'yan MTN ne ko 'yan mene ne. Wa ga nan muna da category, wani kalan offer kake so. Sannan nan conversion flow duka, traffic type, wani irin source kake so ka samu mutane, ta WhatsApp ne, Telegram, ta ina ne. Nan babu ruwan kama da shi. In ka zo kawai ka kashe wannan wurin, sai ka zo ka zaɓi offer ka. A nan wurin yana da matuƙar amfani. Nan duka offers ne. Offers ɗin nan da za mu zaɓa shine akwai abubuwan da dole sai ka gane su. Idan har ba ka gane su ba ka ce za ka promoting, za ka ga kana ta yi a banza, ba ka samun kuɗi. Yanzu kamar wannan, gashi an ce za a ba mu nawa. Wannan offer ce, wannan offer, wannan an ce 0.28, wannan $0.44 da a bayarwa duk mutum ɗaya da ya cika. Wannan 0.24, wannan 0.35 duk mutum ɗaya da ya cika. So ga su offers nan da yawa. To amma ba wai kawai kana zuwa ka ce za ka creating offer ba, a'a, ba haka ba ne. Ba wai kana zuwa ne za ka creating offer ba. Akwai hanyoyi da dama wanda za ka yi amfani. Yanzu kamar offer na farko, bari mu taɓa shi. Da muka taɓa shi, ku lura da nan wurin. Na farko an ce two click, dannawa biyu ake buƙata. To amma ba shine abu mai muhimmanci ba. Abu mai muhimmanci a nan, kun ga nan dole za ka na lura da wannan abu. Gashi an rating, tabbacin wannan offer an samu kuɗi a kansa har an samu five star rating. To amma ga nan an ce public has limit. Kun ga limit ɗinsa ya ƙare. Ko ka promote wannan offer ba za ka samu ko biyar ba. Dalili shine limit ɗin ya ƙare. Iya adadin da suka bayar wa mutane ya ƙare. To mu je na gaba, bari mu taɓa na gefensa, gashi. Shi ma kun ga public has limit. Kun gani kuma shi 4.7 star ne. To abu biyun nan dole ka ringa lura da shi. Ka yi lura da mene? Star, mutane nawa ne suka rating. Idan five star ka ringa amfani da shi, sannan two click ka gane taɓawa biyu ne, sai nan ya fi kowanne amfani. Kun ga an ce public has limit. So don haka yana da limit wannan, kuma ko ka yi promoting ba za.
Ka samu ko biyar ba. So ga wannan shi ma by request has limit. Wannan requesting ake amma har ya cika shi ma. Kun ga shi ma 4.6. Ok, bari mu je na gaba. Kun ga har yanzu public has limit. Ok, bari mu je na ƙasa. Public has limit, public has limit. Ok, public has limit. To haka za ka tayi, ka ta tafiya har sai ka samu wanda yake da kyau. Public has limit. Nan ma public by request has limit. Ok, public has limit. Alright, public has limit. So public has limit, haka za mu tayi. By request has limit. Kun ga har yanzu ba mu samu wanda yake available ba. Public has limit. To sai ka ta ƙasa har sai good. To ga guda ɗaya nan. Gashi mun samu guda ɗaya. Yanzu kun ga nan an ce za a ba da 0.32. Gashi nan kun gani, kun gani gashi an ce mene? Public unlimited. Wannan kutuma wannan yana da kyau, gashi one click ne ma. So wannan yana da matuƙar kyau. Yanzu 0.32 ɗin nan bari mu hau kan calculator mu mu gani. Bari mu hau kan calculator mu. Bari mu hau kan calculator namu. Gashi nan mu hau kan calculator. So 0.32 times 1630. Kun ga ₦500 da nawa? ₦521 za ka samu duk mutum ɗaya in ya cika. So sai mu ce in mutum misali mutum 20 sun cika fa. Kaga kana da 10,000. Yanzu misali mu ce 0.30 times mutum 20, kaga kana da dala 6. Ka gani me ya rage ka dala 6 nan? ₦10,000 ne da wani abu, mutum 20 kawai, wanda ko waya kake da shi za ka iya amfani da wannan wayar taka ka kuma samu wa'yannan kuɗi. So bari mu koma mu ga wannan offer, bari mu je ƙasa ko da mu samu wata offer da ta fita. Public has limit. Kai, public has limit. To bari mu dawo. Bari mu dawo mai 0.32 ne ma. Ok, kun gane? Yanzu kun ga nan mutanen da suka yi rating ɗinta ga su nan 3.9 ne, ba wasu mutane ne da yawa ba amma ba damuwa. Gashi nan an ce mene? One click flow. Ok, ga kuma nan an ce public unlimited. Tabbacin wannan offer unlimited ne, za ka iya promoting. Sai ka taɓa ina? Sai mu zo mu taɓa nan. Sai mu taɓa nan view details ɗin. So bari mu taɓa shi. To da muka taɓa view details ɗin nan, bari mu gani. Da Allah ku lura da wannan. In ba haka ba mutum zai je ya yi aikin banza ne. Akwai abubuwa da za ku fahimta a cikin nan. A nan gashi an ce traffic requirement. Traffic requirement. Gashi bari mu taɓa traffic requirement nan, za ka zo ka taɓa. Kun ga an ce 'yan kwamfuta ba za su cika ba. Kun gane? No iframe, no waɗannan duka abubuwa ne wanda haramun ne a ciki. Bari mu je ɗayan restriction. Ga dokoki, abubuwan da in ka yi za a restricting ɗinka. No misleading creatives. Kar ka zo wurin rubuta magana ka je ka rubuta wani abun da za ka misleading terms and conditions ɗinsu. Sai sa muka ce muku mene? In za ka promoting, kar ka yi promoting irin yadda mutane suke su ce wai za a ba da tallafi, za a yi waye, ka ba da link, saboda wani in yi reporting ɗinka za a banning ɗinka. Za ka ga kana da dala 1,000 ko kana da dala 100, in aka banning ɗinka wannan kuɗin ya zame maka asara. To amma in ka yi haƙuri ka je ka kake amfani da menene? Hanya na advertisement. Hanya na advertisement ɗin nan shine hanyar da za ka samo mene? Abin da ake cewa application da muka sanar da ku wanda yana da matuƙar amfani. Mun nuna muku kuma logonsa wanda ake cewa mene? Paid Work. Saboda nan wurin babu wani mai reporting ɗinka, dama su sun zo ne su yi aiki. To amma in ka yadda ka je ka can, wani haka kawai ransa zai ɓaci don mugunta ma ya je reporting ɗinka. Yana reporting ɗinka kuma mene? Za ka samu an rufe ka. So kada ku manta wannan offer na Nigerian offer ne kuma kamfanin MTN ne suka bayar. So sannan abin da za ka yi, gashi nan ma ka ƙara lura da shi. Kun ga an ce mene? A online. Suna nan online. So.
To ga kuma abu mai muhimmanci da shi ma za ku sake lura da shi a nan wurin. Kar ka yadda ka fara ba tare da ka wannan an ce public, kowa zai iya yi, kuma suna aiki 24 hours per 7, suna aiki 24/7, sannan kuma unlimited ne offer. Offer nan baya ƙarewa, unlimited ne. Yanzu in kun lura ƙarfe 2 ne na dare, gashi ƙarfe 2 na dare, amma kun ga offer yana nan, ko yaushe ne za ka iya promoting. To irin waɗannan offer ake nema ka yi promoting domin a biya ka. Amma in ka je ka bi wata offer, to a banza da wofi za ka je ka promoting wannan offer ba tare da ka samu ko naira ba. Sai ka zo ka taɓa nan get link, gashi nan. In ka taɓa get link, gashi nan get link. Alright, kun ga da muka taɓa get link, gashi na mana zooming, ga link ɗinmu nan. Kun gani? Sai muyi copy link ɗinmu, gashi nan. Ina fata kun gane, gashi nan. Kun ga mun yi copy link ɗinmu, sai muyi copy. Kun ga mun yi copy, sai ka zo ƙasa. Sai ka zo ƙasa, sai ka danna finish, ga finish nan. So da muka taɓa finish, shi kenan. So mun danna finish, shi kenan. Mun gama da wannan offer. Wannan duka offers ne da na ɗan cicci kuɗi na a kansu. So yanzu in muna so muyi testing wannan offer ya zamuyi, ko kuma in muna so mu tura wannan offer ya zamuyi? Da farko wasu suna yin amfani da dama wurin mene za su hau kan wuri kamar haka, sai su tura su ce mene free ko kuma airtime bonus. Sai ka ce mene free MTN, sai ka sa maybe bari muga, sai kuma ka ƙara ce referral. Let's say 50, sai ka ce link. Amma wannan tsohon version ne, ba a cika samun kuɗi a kai ba saboda mutane da dama ba za su na cika maka ba. So hanya mafi sauƙi shine ka je ka saka kuɗinka a cikin wannan link da na gaya maka mai suna Paidwork. So da a nan ne a rana za ka samu mutum 100, mutum 50 sun maka aiki muddin ka saka musu kuɗi da ya kamata. Ba wai ka yi ƙoro ka sa naira 30, naira 40, a'a, ka saka za ka ba su naira 50 50, tunda kai za ka samu kuɗin da ya kai naira nawa? Bari in hau kan calculator na. Bari in hau kan calculator, 0.32 times 1630. To ka ga za ka samu naira 521 duk click. To ka ce mana, ka ce minus za ka ba da naira 60. Kaga kana da 464. To wannan kuɗin da ka ce aka ba da naira 60 ko naira 50, ko kuma ka ce za ka ba da naira, in naira 50 ne haka kana da 470. Kai a ce ma za ka ba su naira ɗari ɗari. To ka ga duk da a naira ɗari ɗari kana da naira 421. Mutanen da za su bibiye ka a rana sai ka ga ka samu mutum 100, ka samu mutum 150 sun cika maka. So yanzu in mutum 150 suka cika maka, misali 0.32 times 150 people, mutum 150, kana da dala 48 ne. Dala 48 ɗin nan, bari mu ce 1630 times 48. Kaga kana da 78,000 ne. Me ya rage ka? To abun strict ne. Ka bi abun da zai yiwu. Amma yanzu in ka je kana tura wa mutane a cikin group ko wani abu, duk wanda ya violate, wanda ya yi reporting ɗinka, to fa za ka ga account ɗinka has been terminated. Amma in ka tafi cikin wannan wuri ka je ka kai, babu wani wanda zai reporting ɗinka. Dama wannan wuri an yarje.
Kuma an gamsu da cewa a je a ringa wannan tallan, to ya fi maka mafi sauƙi. Amma wani ya fi son 'yar awuf, sai ka ga ka tara kuɗinka kuma ka zauna ba tare da ka fara samun ko biyar ba. Wani abokinka kuma yana ta saka ya samu kuɗi, kai kuma an barka a baya. To wannan shine hanya mafi sauƙi, kuma mu hanyoyi da muke bi muke samun dala 20, dala 30 ko sama da haka a rana kenan. To wani lokaci in ka ce wa mutum kana samun dala kaza a rana, sai ya ta ganin kamar wasa ne. To kai ma za ka bi gashi yanzu dai na muku bayani dalla dalla yadda kowa a cikinku zai iya samun wannan dama. To haka wasu suke yi, wasu haka suke, wasu kuma su ce Tinubu ya ba da tallafi maybe saboda zanga zanga da Tinubu ya ga 'yan Najeriya sun yi, ya ce zai bayar da tallafi na naira 20,000 wa duk wanda ya cika link. Wasu haka suke yi. To amma wannan kamar yadda na gaya muku ana reporting mutum. So da wani yanzu in ka shigo group ɗinsa ka tura mishi, zai yi reporting ɗinka. Wannan reporting ɗin da yayi, to su kuma kamfani na wancan za su yi banning ɗinka, saboda kun san ba irin Hausawa ba ne, ba ɗan Najeriya ba ne. Laifi ɗaya za ka ga an yi mene, an banning ɗinka. So yanzu bari mu hau kan link ɗin muga yadda offer yake. Bari mu hau kan link ɗin muga yadda offer yake. Yanzu in kana da wayoyi da dama, za ka ta saka layuka. Kar ka manta offer na kamfanin MTN ne. To kar ka je ka ce za ka yi da Airtel, ko ka yi ma ba za ka samu kuɗi ba. Yanzu misali, ai gashi layuka na guda biyu ne. Ɗaya Glo ne, ɗaya kuma MTN. To data na yana kan MTN ne. To don haka da MTN ɗin zan yi. In ka zo nan farko, mutum zai taɓa mene? Subscribe. Mutum zai taɓa mene? Subscribe. Ina so ku fahimta. To in ka taɓa subscribe zai nuno maka wannan wurin da mutum zai yi confirming. To kafin ka yi confirming akwai abin da ya kamata ka gane. Ga nan an ce auto renewal. Nan an ce auto renewal, da ana cire maka naira 50 50. To ba cire maka kuɗi za a yi ba. Ba za a cire ma kuɗi ba. Ka cire wannan auto renewal ɗin, wannan wurin ka unclicking ɗinsa, ba ka buƙata. So ɗaya kake so kai ka samu. So ɗaya kake so. Kun ga na unticking ɗinsa, sai ka zo nan sai ka danna mene? Confirm. Kun gani? To sai ka danna confirm. Kun gani? So saboda network ne, amma ba za su cire maka ko biyar ba. Ko biyar ba za su cire maka ba. Kun gani? Unsubscribed. Okay. Wannan da ke na yi shi ɗazu ne na unsubscribing. So akwai offers da dama wanda za ka ga in ka zo ka yi ba zai subscribing ɗin ba saboda wani network nasu ko kuma mutane yayi yawa, amma basa cire kuɗi. To kai a ƙaddara ma sun cire naira 50. Layuka in kana da guda 20, nawa nawa ne za ka samu kai a kai? Bare ma basa cire ko biyar. Kyauta ne, babu ko biyar za su cire. To wannan shine hanya mafi sauƙi da ake bibiyan wannan offer wanda da ka yi, kana yi in ka zo ka hau kan offer naka misali. In ka zo ka hau kan statistic. Kana hawa kan statistic za ka ga dukkanin abun da aka yi, kuma offer ka za ka ga abubuwan da ka samu. Waɗannan duka offers nawa ne da na yi su, gashi har da na America. To akwai hanyoyi da dama wanda yanzu misali idan offer na America kake so. Akwai offer na America wanda idan shi kake buƙata za ka iya shiga mentorship group namu. Mentorship group namu ana register na daban, wanda in aka saka ka za a koyar da kai yadda za ka ringa samun wannan offer na America ɗin. Su sun fi ko Switzerland ko ina haka USA, bari ka ga su za ka ga ana biyan dala 6, wani ma dala 10 ne.
So akwai mentorship group namu wanda za ka iya zuwa ka yi register ka samu ɗan ciroma. Bari ka ga, maybe bari mu ce Switzerland. Bari ku ga offers na Switzerland. Bari ku ga offers na, ku ga $14. $14. Kun gani? Wannan $11. Kaga ai wayannan su ne offers. Ga wani ma offer $21. Kun gani? So wannan $16. To domin sanin yadda za ka promoting wannan offer ko kuma domin sanin yadda za ka tallata wannan offer, so in kana da buƙata za ka iya samun mu. A yanzu kamar maybe bari mu ce United States ko ga United Kingdom. To kun gani, wayannan duk offers na 'yan Najeriya ne ko ba a samun kuɗi da yawa. To wasu ma a rana sukan samu $500, $200 by promoting offers wayannan. To wannan babu available offer. So bari mu ga, bari mu ce maybe Ghana. Mu ce Ghana, bari ku gani. Kun ga na Ghana ma $3, dala kaza. Domin sanin yadda za ka promote wannan, za mu iya saka ka a mentorship group namu wanda ana yin register ne ina ga ₦5,000. Da wannan ₦5,000 ɗin in ka samu ɗan ciroma, zai saka ka a cikin wannan gida, sai ka tura kuɗinka ko kuma ka taɓa shi a wannan lambar waya kamar haka: 3867672307. A taɓa shi a wannan lambar waya domin shiga cikin wannan mentorship group nasa da suke ba da offer ko kuma su yi selecting offers da ya kamata mutum ya yi promoting, kuma su selecting offer su gwada maka yadda za ka bi ka tura don wayannan 'yan ƙasan su kalla kuma ka samu wannan adadi na kuɗi. To ina ma kowa fatan alkhairi, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.